Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar da suke bibiyar mu a Himma TV, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Kamar yadda kuka sani kuke bibiyar mu, ita kafa ta Himma TV tana mai da hankali ne akan abubuwan da suka shafi addini. To yau alhamdulillah muna tare da babban malaminmu a Sheikh Malam Nafi'u Umar, wanda yake limami ne daga cikin limaman Daurawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To akarmakallahu, musabbabin zuwan mu ziyara gare ka shine abubuwan da suke faruwa a wannan jiha ta Kano da ma sauran jihohin Najeriya, musamman a guraren da ake saida kayayyakin mata irin su abaya da ake faɗa, da kuma shagunan teloli masu ɗinki, da ma dai sauran kasuwanni. Yanzu malam, idan ka shiga kasuwa za ka ga an sa surorin mutane, wasu guraren in ka biya kana tafiya za ka yi tunanin mutane ne, amma ba mutane ba ne. A je a samo a sassaƙa gumakai za a ce, ko kuma surori dai a zo a maƙala su a bakin shaguna, a sa musu kaya. Wasu za ka ga ba su da hula, ai ba su da kai, wasu kuma suna da kai, kuma wai hakan suna cewa akan talla ne, wai ba da manufa ake ba. To ba mu sani ba, a addini wannan abun yana da asali ko ba shi da asali, sannan yin hakan ya dace ko bai dace ba. Muna so malam ya ja hankalin al'umma da kuma faɗakarwa a farka akan abun da yake faruwa a game da wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To a kullum dai shi musulmi ya san cewa shi kominsa a hukunci yake gudanar da shi. In dai musulmi ne, to ba shi da inda zai zauna kurum haka ba shi da hukunci. A wani hadisi ma ya ce mana halal ai ƙuru-ƙuru take a bayyane, haram ƙuru-ƙuru take a bayyane. Saboda haka ba mu da wani abu da zai cuɗe mana ba mu san yadda za mu yi da shi ba. A irin wannan abubuwa da muka gani a teloli, na gani, na daɗe ina ganin abun shekara da shekaru, kuma da babu shi. Muka zo muka ci gaba da ganinsa. Ni na fara gani ne a cikin kasuwar Sabon Gari. Na ga kamar mutum, ashe ba mutum ba ne ba. Raina bai min daɗi ba tun wannan shekarun. Gaba da shekara wajen 20 nake magana. Saboda haka na gani a Sabon Gari, na sai ga can a cikin birnin Kano nan namu na gani, na ce a'a, to kaga abin da ake gudu kenan, a fara abu kuma ya ɗaiɗaita, alhalin abin nan ba zai halitta ba. Kamar sura ta mutum, mu mutum mutumi muke cewa ma a Hausa ko? Ai mutum mutumi ne, wato ga mutum kamar mutum ba mutum ɗin ba ne ba, an sassaƙa, an tsera shi, an yi komi. To kamar irin wannan tambayar da kai, shin a koma a tono asalin, shin shi wannan yin mutum mutumi gaba ɗaya ya halitta ne a musulunce ko kuwa dai? Magana ake akan musulmi fa. Ehe, akan musulmi ya halitta kama zauna ka ce za ka ɓata lokaci ka sassaƙa mutum mutumin tukunna? Wannan na farko kenan. Kuma ya halitta ko ba kai ka sassaƙa shi ba, ka je ka siyo shi da kuɗinka, ka zo ka yi mu'amala da mutum mutumi? A ina ne aka sami wannan ɗin a musulunci? Kamar da in za a yi tambaya sai mu ce muna so a ba mu amsa. Ai sura ce ko? Kun san hadisin ba ku sani ba. Duk wanda ya suranta sura, ba ma mutum ba, ba ma mutum ba, ko kare, ko kare, ko jaki, ko doki, ko raƙumi, in dai abin asalinsa Allah ne yake halitta shi, ko ƙadangare, kai ko fara ce, ai ba a samu gadon cewa mutum ya yi ta ba, Allah ne yake yin halitta. To in kai ka yi sura, ba ma a ce mutum mutumi na mutum ba, ko ƙadangare kai ka suranta shi da ƙasa ne ko da roba ko da ƙarfe, ka kwaikwayi Ubangiji. Kun san hadisin ba ku sani ba, kan cewa ranar lahira za a tsayar da shi, a tsayar da kai, to ga wannan ka yi shi, ko da an kwankwatse shi a nan ƙadangaren an lalata ya, sai Allah ya tahe shi tunda ka kwaikwayi Allah ne. Sai a ce rana kaza da lokaci kaza a guri kaza, ƙofar gidanka ko makarantarka ko waye ne daidai ka yi shi. To yanzu ga shi Allah da ya halitta ƙadangaren ya yi masa rai, har kana cewa ƙadangare ko yana ci maka ɓarna ma kana koransa. To kai kuma da ka kwaikwayi Allah, kai ma yanzu busa masa rai kuma. Ma anta munafiki.
Ai ba za ka iya busa ba. To idan baka iya busa nan ba, za a ce to ka tafi azaba. To kuma ina da aka ce ka kwaikwayi mutum, ka yi shi, wani ma abin har da 'yan yara fa a yanzu inda zaka je gani gurin telolin, har da 'yan yara ka gani kamar gaske.
Allah ya saka malam da alkhairi, ya ƙara malam lafiya. Akarmakallahu, idan ana so a magance wannan al'amari, yaya za a yi? Wace hanya za a ɗauka? Wani mataki za a ɗauka cikin gaggawa a samu a ga an kawar da abun? Domin mutane suna ɗaukan abun kamar ba komai ba.
To, yadda za a iya kau da shi sai hukuma. Sai hukuma, domin kawarwar dama ɗaya ce zuwa biyu. Mun koma hadisin da yake cewa in ka ga munkari ka ƙi shi ko ka hana, ko dai ƙarshe dai ka ƙi a ranka. Amma dai kamar a yanzu bai kamata a ce a ƙyale abin sai raunannen imani ɗin ba ya ƙi a rai ba. Tunda akwai hukuma da take tace abubuwa na baɗala, musamman akwai hukuma mai sunan hana wajen fannin fina-finan nan. To akwai kuma hukuma ta malamai, akwai malamai, Ulama'u Council akwai shi, akwai ɓangaren malam mai Hizba. Ka gani ko? Ya kamata a ce wannan hukuma ta yi yadda ake ƙoƙari wajen tace fina-finan, ita ma wannan hukuma ta malam mai Hizba ya yi ƙoƙarin yadda zai kau da wannan abu. Yawwa, ba a ce dai kam dama mu ɗauki kamar ni civilian kai mu ɗau mu ce in je gun tela in ce dan me in bubbuge masa in ce tunda sai waye da kuɗin shi ai. Yawwa, amma dai hukuma ta ɗau matakin hana wannan abu, musamman tunda ita ce hukuma. Kuma mu a ƙuruƙuru abin da muka gani bai halitta ba. Mun faɗa mun ce ko da ƴar bebi ce a gidanka, bai halitta ba ka kai ta ba. Masu tsoron Allah ba sa kai ƴar bebi. Domin me? Domin ai sura ɗin ce. Ka gani? Sura ce. Haɗari ne ka ajiye a gidanka. Mala'ikar rahama ba zai shiga ba. Wannan abun ba wai ana abu ne wato kare kai. Kada musulmi ya shiga cikin halin zai sa kansa a azaba. Domin ba halal ba ne ba. Ko da ana cewa babu kai, wai babu kan, to ai babu kai ba. Ko iya hannun mutum, sura hannun mutum nan kai ka ɗaure ka karate a jikin ƙofar gidanka, ka aje sura, wa yake hannu ɗin? Mutum yana yin hannun mutum? To ko iya nan ne kawai, ko iya ƙafa, ko iya wani duk sashe na mutum na halittar mutum, kai ka je ka ajiye, ka yi wannan ɓarnar, bai halitta ba. Ba halal ba ne a musulunci, haram ne. Saboda haka kawai hanyar hanawa wannan, muna ganin hukuma mai albarka, musamman jihar mu da muke ji da ita wajen addini da sauransu. Kuma mun san hukuma aba ce mai dogon hankali, mai kuma tausaya mutane. Ko da wani bai damu ba, wani yana damuwa. Duk dai mai imani ma, cikakken tataccen imani, in ya ga sunan mutum, mutumin zai ji bai ji daɗi ba. Kuma abin da ake tsoro, shin ani na ce tun a Sabon Gari na fara gani ko? A Sabon dai kuma ta can Sabon Garin ya fito abin. To shikenan, yanzu gashi ya gama Kano gaba ɗaya. Abin da muke tsoro, kada wani zamani ya yi nisa hukumar bata sha kan abin ba, har yaron gidanka ya je ya siyo, ya zo ya ajiye a ƙofar gida da safe, ya ce abokinsa ne. Kaɗan kaɗan da aikin rayuwa ne.
Za a ga har da supermarket, unguwanni gida manzu, unguwanni na gida da ƙananan shaguna, in dai abun ya danganci ɗinki ko kuma sai da irin kaya na mata haka, irin abaya da suke faɗa, to in dai irin wannan shaguna ne ko a unguwanni za ka kai ta ganin irin abubuwan.
To ba abin da ake tsoro ɗin kenan ba, za ta kai kuma har ya fice telolin ma, ɗanka sai ya saya ya ce ai aboki ya siyo, ya je kasuwa ya siyo, lokacin lokaci kuma an shiga wani yanayi kuma kenan, ya ce ya siyo aboki. Ya siyo abokinsa ya ajiye ko a ɗakinsa ko a cikin gidansa. Muna tsoro haka. Shi abu abin da ba daidai ba, ba nan da ya faru ake, a gaba ake dubawa, gaba ake duba. Zai iya zama hatsari ba ɗan kaɗan ba, zai zama hatsari ba ɗan kaɗan ba. Babu kyau, ba kyau.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara malam lafiya. Insha Allah a daidai wannan lokacin za mu dakatar da, za mu katse shirin. Insha Allah ku bibiye mu a duk wasu gaɓoɓi da muka samu abubuwa da za su yi amfani ga al'umma, za mu rinƙa tattaunawa a kai. Kuna da damar saka mana tambayoyinku a ƙarƙashin wannan bidiyon, ko kuma akwai namba a ƙasan pejin Himma TV. Idan kuna da tambaya ko jan hankali, za ku iya rubuto mana ita. In Allah da in ta tashi akan ƙa'ida, za mu gabatar da ita. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya malam sosai.
Masha Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.